Ana ci gaba da aikin layin dogon da ya taso daga jihar Legas ya bi ta Abuja da Kaduna ya zo Kano, wanda saura ƙiris ya haɗe da tashar shiga da fitar kayayyaki ta Tsandauri, wato Dala Inland Dry Port da ke Zawaciki a Kano, kafin ya wuce yi iyaka da jamhuriyar Nijar. Tun da fara dai gwamnatin tarayya da ta gabata ta ƙarƙashin ma'aikatar sufuri ce ta saka hannu kan kwangilar aikin na sama da dala biliyan 6 wanda aka bayar ga kamfanin China Civil Engineering Construction Company Limited domin ƙarasa aikin layin dogon mai nisan kilomita 1,343 wanda zai taso daga tashar teku ta Legas zuwa Kano ya kuma yi iyaka da jamhuriyar Nijar tun a watan Mayun 2018. Sai dai tun bayan ci gaba da aikin a watan Disambar shekarar da ta gabata, yanzu a iya cewa aski ya zo gaban goshi, duk da tsaikon da aka samu a baya na rashin biyan kuɗin aikin daga gwamnatin da ta gabata, da ma annobar corona da halin rashin tsaron da ƙasar ke ciki.
Nan da wata 2 Allah da mun gama gaba ɗaya.
Wannan in kun haɗa yana nufin kenan ya iya cewa an sallami Kano a wannan aiki.
Eh to an haɗa dai gaskiya an sallami Kano a ta ɓangaren wanda kwantena za ta tuƙa. Kuma mostly ne ka kalla gaskiya dai aikin ko da yaushe yana tafiya. Kusan Kano ya gama zuwa Kano ya fita. Ya ɗau hanya sosai. Wajen ka tafi can wajen Jigawa za a gan shi ya ɗau hanya ya tafi wani ya yi nisa ana aiki har zuwa.
Kenan shi wancan mutane zai dinga ɗauka, kuna ku ne iya zai dinga ɗaukar kaya?
Nasu gaskiya dai kowanne da kaya da mutane. Amma dai wannan shi aikin sa na kwantena ne zai shiga ciki. Ga kamar tasha ce ai ga ta.
Yanzu haka dai aikin ya zo unguwar Ƙayi, wani yanki da ke ƙaramar hukumar Kumbotso, bayan ya wuce ta wasu yankuna na ƙaramar hukumar Madobi. Har ma Malam Idris Rabi'u Kanwa, mai unguwar Kanwa Yamma, ya yi mana ƙarin bayani game da yadda matasan yankin suka amfana daga wannan aiki.
Matasanmu sun samu ayyuka a ciki, kamar ayyukan leburanci da aka yi musu, irin su zuba duwatsu, irin su kamar haƙan rami da aka yi musu na kwalabati da tun farko da aka yi da hannu na neman ƙasan marasa kula su ɗauka na wajen aune-aunen ƙasa da aka yi tun farko kenan. Suka suna ta aune-aunen ƙasa su matasan mu an sassa sun yi haƙe sun samu alkhairi ƙwarai da gaske. Kuma bayan haka yanzu gashi Allah ya ƙaddamar ya tabbatar da wannan hanyar jirgi. Ga ta a yanzu haka ana ci gaba da ayyukanta. Suna yin aiki ba dare ba rana. Alhamdulillah, mun gode Allah ƙwarai. Kuma wannan aiki mu san ci gaban da zai samar ba nan gaba. Ana sa ran za a samu sauƙin sufuri da sauransu da gwamnati ta kawo.
To ga kuma mun ga kamar an yi muku wata sabuwar hanya ita ma.
Eh, wannan hanyar da kake ganin ta hanya ce wacce suka yi ta na ɗaukar kayan su da suke kawowa. Suka ɗauki ƙasa da sauran abubuwan su suka samar da wannan hanya. To alhamdulillah, wannan hanya ga ta haka haka mutane suna amfanin ta. Dan za ga motocin ɗaukan yashi suna bi, motoci ma haka su aje su babura su kekuna duk suna bi suna wucewa. Ana kaiwa da kawo tsakanin gari da gari, musamman tsakaninmu nan zuwa Ɗanbato, Wakitawa, zuwa Haƙai, haka haura wajen Fan Shekara. In kai nan kuma yamma wajen Kwankwaso, wuce har da Burau da sauransu. To mutane suna amfanin hanya, wannan hanya ƙwarai da gaske.
Abin jira dai a gani shine yadda wannan titin dogo zai kawo sauƙi ga al'ummar Kano da ma arewacin Najeriya wajen shiga da ficen kayayyaki kai tsaye. Abdulrahman Hamisu na Madina, Freedom Radio.